Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na farraƙo, laƙani ne na farraƙo mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Abin da ake nufi da farraƙo shine idan ana so a raba saurayi da budurwa, ko idan ana so a raba namiji da mace, ko idan ana so a raba mace da mace, ko idan ana so a raba namiji da namiji, to shine ake nufi da farraƙo. Shine raba saurayi da budurwa, ko raba mace da mace, ko raba namiji da namiji, ko raba namiji da mace in sha Allahu ta'ala. Idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma kuma sai aka fahimci a wannan soyayyan da suke yi babu alkhairi, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan da ya auro ta sai yake cutar da ita, yake zaluntar ta, yake zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yake zuwa mata da waƴansu halaye munana marasa kyau. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke ƙawance, aka fahimci a wannan ƙawancen nasu ba alkhairi. Ko kuma namiji ne da namiji, ko kana da ɗa ko kina da ɗa yana yawo da mutanen banza, kai ba ka so ko ba kya so, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba su in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin farraƙo ne mai ƙarfin gaske, sai dai in ba a yi shi ba. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na farraƙo. Shine idan aka samu saurayi da budurwa suna yin soyayya, amma iyayen yarinyar suka fahimci wannan saurayin ba mutumin kirki ba ne, kuma sun hana 'yar tasu tsayuwa da shi amma ta ƙi, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku ga kun raba 'yarku da shi. Ko kuma saurayin ne iyayensa suka fahimci yana zuwa wajen wata yarinya zance, sai suka fahimci wannan yarinyar ba kamammiya ba ce, to za ku yi amfani da wannan sirrin domin ku raba ɗanku da wannan yarinya. Ko kuma namiji ne ya auro mace, bayan ya auro ta sai ya zo yana cutar da ita, yana zaluntar ta, yana ha'intar ta, yana musguna mata, yana zuwa mata da waƴansu irin ɗabi'u munana marasa kyau, ko yana zuwa mata da waƴansu irin halaye munana marasa kyau. Za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Ko kuma 'yan mata ne guda biyu suke yin ƙawance, sai iyayen ɗaya daga ciki suka fahimci wannan ƙawar 'yar tasu ko abokiyar 'yar tasu ba mutumiyar kirki ba ne, to za ku iya yin wannan sirrin domin ku ga kun raba 'yarku da wannan ƙawar. Ko kuma namiji ne da namiji suke yin abokantaka, suke yin ƙawance, ko kuma kana da ɗa ko kina da ɗa, ɗanka ko ɗanki yana yawo da mutanen banza, ke kuma ba kya so ko ba ka so, za ku yi wannan sirrin domin ku ga kun raba ɗanku da yawo da shi. Ko kuma ubangida ne da yaronsa, sai yaron ya zama yana cutar ubangidan, ko kuma ubangidan ne yake cutar yaron, to za a yi amfani da wannan sirrin domin a ga an raba su. Domin wannan sirri ne na farraƙo mai ƙarfin gaske. In dai ana so a raba saurayi da budurwa, idan an yi wannan sirrin to za su rabu. In dai ana so a raba mace da namiji, idan an yi za su rabu. In dai ana so a raba 'yan mata guda biyu, idan an yi za su rabu. Ana so a raba namiji da namiji, za su rabu. Ana so a raba ubangida da yaronsa, to za su rabu in sha Allahu ta'ala. Wannan farraƙo ne mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala.
To 'yan uwa, sai dai bisa mu tsarin yadda muke bayarwa, gaskiya ba ma faɗan ga yanda ake har sai idan mutum ya tuntuɓe mu ya shaida mana ga akan abin da yake so. Idan mun ga wannan abin ya kamata, ya dace, ya cancanta, to in ko mun ga abin bai kamata ba, bai dace ba, bai cancanta ba, dama ba mu faɗa ba ma balle mutum ya je ya yi. Insha Allah kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren mallaka. Yauwa, dukkan wani namiji saurayi da kake da budurwa ko kana da wata bazawara ko kuma kana da mata, matarka tana ba ka wahala, kana so ka mallake ta, to duka muna ba da wannan ɓangaren. Haka ɓangaren mata ma, idan mace budurwa ko bazawara kina da saurayi ko bazawari ko kina da miji kina so za ki mallake shi, muna kuma ba da taimako ɓangaren rariyar hannu. Duk wanda ya san yana fama da matsalar rariyar hannu, mutumin da yake yin kasuwanci amma kasuwancin ba a samun ci gaba, ko kuma kana bin wani bashi ko kina bin wani bashi ya hana, duka muna ba da taimako insha Allah. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu baki ɗayan mu. Bisalam.